Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum. Bar ke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Karfe 4 Ali ya isa gidansa, har a lokacin ransa a ɓace yake da abin da kawun ya yi masa. Yana shiga falon nashi ya yi karo da Ihsan, wacce ta haɗe cikin wata baƙar doguwar riga mai haɗe da ɗan gyalenta, ta yi matuƙar kyau tamkar balarabiya. Yana shigowa falon ta yi saurin tararsa, bakinta ɗauke da murmushi ta faɗa jikinsa tana cewa, "Sanda zuwa yaya, yau dai ka daɗe ina ta jiranka." Ali ya ƙara janta a jikin shi tare shafa kanta, lokaci guda wata irin nutsuwa ta sako masa. Ya ɗago haɓarta yana cewa,
Aiki ne riƙe ni a ofis, me kika tanadar mini ni matata?
Sai da ta yi wani ɗan murmushi cike da jin nauyinsa kafin ta ce, "Komai ma na ajiye maka, ya yau wallahi na wuni da kewarka." Sai da ya dariya kafin ya ce da ita,
Ke kika ajiye min da kanki dai ko?
Dariya ta ƙwace wa Ihsan, ta ƙwace daga jikinsa tana cewa, "Ga alama." Allah ya dariya ya bi bayanta yana cewa,
Lallai, ki ce yau ni ɗan gata ne.
A tare suka shiga ɗakin nasa, inda Ihsan ta shiga toilet ta haɗa mishi ruwan wanka. Lokacin da ta fito har ya cire kayan jikinsa ya saka rigar wanka. Kana ya shiga ban ɗaki don watsa ruwa. Kai tsaye kuma a gefe Ihsan ta nufi wajen wardrobe ta buɗe ta zaɓo mijin nata kaya da zai sa marasa nauyi na shan iska. Sannan ta fice don har haɗa masa kayan abinci. A ɗaya ɓangaren kuma Abba zaune yake a falonsa shi da kawu Garba, inda Abban ke tambayar Malam Garba abin da Ali ya faɗa masa gaskiya ne. Kawu Garba so makama kama yayi ya rasa ta hanyar da zai kare kansa da shi. Don haka Abba ya fahimci rashin gaskiyarsa, ran Abba ya ɓaci ya soma faɗar.
Gaskiya ne Malam Garba, wallahi ka cika butulu. Yanzu dama ashe za ka iya sa hannu wurin cutar da ni? Da me na rage ka Garba? Me ka nema a wurina na hana ka da zai sa har ka sa hannu ka saci irin wannan kuɗin a kamfanina don kawai ka ɓata mana suna a idanuwan yaran da ke kamfanin, su ma su ɗauka zaluntar ka nake yi? To ka kyauta, ba zan kuma kore ka daga kamfanin ba, amma na sauke ka daga manajan kamfanin. Zan ɗauko wani bare in saka a kujerar taka. Kai kuma zan komar da kai inda kwaban kamfani ba zai biyo ta wajenka ba, kuma na baka sati ɗaya kacal ka damun da kuɗina, idan ba haka ba kuma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanka, tunda ban ga abin da za ka yi da kuɗin ba. Tashi ka bani wuri, mutumin banza kawai.
Kawu Garba ya miƙe cike da masifar ɓacin rai ya bar gidan. Ko da gani ba sai an tambaya ba, ran 'yan maza ya ɓaci. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma Ali ya taso daga ofis ɗinsa ya wuce kamfani. Duk da gajiyar da ya kwaso a ofis ɗin, saboda yana so ya zo ya duba wata kwangilar shigo da wasu kaya na wata ƙaramar supermarket da aka ba su daga ƙasar waje. Don haka, ko da ya isa kamfanin, kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa, inda ya harhaɗa wasu takardu yana turawa a kwamfuta. Hankalin shi ya ɗauku sosai da rubutun da yake a kwamfuta ɗin tasa. Kamar daga sama ya ji an faɗo ofis ɗin nasa ba ta da an nemi izinin shigowa ba. Cikin sauri Ali ya tashi tsaye yana kallonsa, fuskarsa ɗauke da mamaki. Tsayawa suka yi suna fuskantar juna kafin kawu Garba ya soma magana cikin kakkausan murya.
Kai ƙaramin ƙwaro, har kai ka isa ka haɗa da ɗan uwana, banza tsintaccen mage kawai, wulaƙantacce da aka wofintar a kwata? To wallahi ka sani, in har ka ce za ka biyo ta hanyata, to zai yi wuya ka rayu.
Don duk wanda ya ci zai shiga gabana, sai na karya ƙafafuwansa, na sa ya zama mabaraci a cikin gari. Don na fahimci baka san kowaye Garba ba ko?
Maganganun Malam Garba ya sanya Aliyu shiga cikin tsaka mai wuya, amma duk da haka, haka ya shanya kalaman da ya ta masa. Cikin tsananin fushi Aliyu ya soma da cewa,
To waye kai ɗin in bar da maci amana? To waye kai ɗin in bar da maci amana? Mai cin dukiyar wani tamkar halaɗinsa.
Ali ya ja tsaki cike da takaici, sannan ya tattaki har zuwa inda kawu Garba yake, ya zura hannuwansa cikin aljihu yana kallonsa ta cikin farin gilas ɗin da ke cikin idonsa, sannan ya ce da shi,
Garba, ai ni na san ko kaiwa ne, don ba kowa ba ne kai face dattijan da bai san darajar ɗan adam ba, ƙaramin mutum da siffar manya. Dubiyan da ka shigo mani ofis sai ka ce wani kare.
Marin da kawu Garba ya wanka mishi ya hana shi furta abin da yake nufin furtawa. Cikin tsananin fushi ya ce,
Ƙarya kake ƙaramin ƙwaro, don kai a wurina ni Garba, ko cin naka baka kai ba. Kuma na rantse maka, goshinka sai ya riga rana faɗuwa. Ka riƙe wannan kalmar tawa.
Ali da ke dafa da ƙuncinsa yana kallon shi ya girgiza kai tare da cewa,
Na yarda ka saba haɗuwa da zakunan maza, amma baka taɓa haɗuwa da zaki yana shawagi a cikin jeji ba yana farauta. To ka sani, idan zaki ya afka maƙiyansa, maƙiyin faɗuwa yake a ƙasa. Ka fita hanyata, Malam Garba, tun muna shaida juna, ka fice min daga ofis, don ba a fi kare iya kwanciya ba, sai dai a gwada mishi dakon mayafi.
Cikin tafasar zuciya kawar Garba ya soma girgiza kai yana faɗar,
Kai, lallai sai mun gwaje ƙwanji a tsakaninmu, tabbas za ka yi nadamar cacar bakin da kai da ni, na kuma rantse maka. Get out, na ce ka fitar min daga ofis.
Ali ya daka mishi tsawa cikin tafasar zuciya. Kawu Garba ya ja kwafa ta da murmushin mugunta ya juya ya fita. Ali shi kuma ya ja tsaki ya koma ya zauna ya ci gaba da aikin da yake zuciyar shi babu daɗi. Bai samu ya gama abin da yake ba sai bayan sallar isha'i sannan ya koma gida. A lokacin Isan ta gaji zaman jiran shi tun yamma har dare, sannan ta ji shigowar shi. A lokacin har ta gaji da zaman jiran shi, don kuwa ta goge kwalle da ta yi mishi ta mayar da kayan bacci. Don haka ko da ya shigo falon kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kanta. Ali ya wani ɗan guntun yaƙe sannan ya nufi inda take yana ƙoƙarin zama inda take. Zaman da ya ne ta yunƙura ta miƙe, hakan kuma ya yi daidai da fisgo da ya mata ta koma ta zauna, inda shi kuma bakin Aliyu ke furta,
I'm sorry my dear, wallahi aiki ne ya riƙe na ofis, ki mun haƙuri.
Isan ta juyo tana kallon shi inda bakinta ke faɗar, Aiki, aiki fa kace, wannan wani irin aiki ne wanda za a fita tun safe sai cikin dare sannan a dawo. Ali ya saurin kallonta tare da cewa,
Subhanallah, ki yarda da ni Isan, kin san yadda abubuwa suka rincaɓe min kwanan nan.
Isan ta yamutsa baki kafin ta ce da shi, To amma ainihin abokan aikin naka suka zo, suna neman ka, sai suka ba da saƙo a ajiye maka. Ni wallahi yayi Aliyu ban yarda da wannan aikin naka ba, saboda mutanen da suka zo neman ka ɗazu ba mutanen kirki ba ne ba. Haka suka shigo min falo suna warin taba da wiwi. Ni dai don Allah ka ajiye wannan aikin. Ali ya sukuti yana kallanta cike da mamaki da al'ajabin kalamanta. Sannan ya ce da ita,
Su waye kuma abokan aiki na Ihsan? Aini duk ofis ɗin babu mai shan taba sigari, balantana ma wiwi, kuma babu wanda ya san gidana, balantana ma ya zo nema na.
Isan ta yamutsa baki kafin ta ce, To dai sun zo neman ka, kuma har da saƙo a cikin envelope suka bayar a baka, gashi ma akan teburin nan. Ta gama maganar ta da nuna masa kan teburin. Ali ya miƙe tsam ya nufi wurin center table ɗin ya ɗauki envelope ɗin mai ruwan ƙasa yana jujjuyawa ba tare da ya ce kanzil ba, ya juya ya nufi ɓangaren shi. Isan ta taɓe baki ta koma ta kwanta saman kujera ta ɗauki wayarta ta ci gaba da rubuta maminta saƙon abubuwan da take buƙata a aiko mata. Tana jin lokacin da ya mai da ƙofar falon nashi ya rufe. Isan bata damu ta bi shi ba saboda abin da take rubutawa a wayar yayi matuƙar ɗaukar hankalinta. Haka kawai Ali yake jin gaban shi na faɗuwa tun da ya ɗauki envelope ɗin, don haka Kamar wanda aka yi wa dukan tsiya, haka ya raba bakin gadon shi ya zauna tare da zazzage envelope ɗin don ganin abin da ke ciki. Hotuna ne suka faɗo guda biyu. Ali ya sa hannu ya ɗauki hotunan yana dubawa. Hoton Abba ne da kuma hoton Mami, kowanne an zana cross da jan biro a jikin shi. Abin da ya haifar wa Aliyu mummunar faɗuwar gaba. Me hoton ke nufi? Ali ya tambayi kanshi inda babu mai amsa mishi. Babu wani ƙarin bayani a ciki bayan hotunan guda biyu, wanda ya tsira wa ido tare da buga tagumi, inda zuciyar shi soma raya mishi wasu abubuwa marasa daɗi. Tsam ya miƙe tamkar wanda aka zungura, ya zame kayan jikinsa cikin sauri-sauri ya nufi toilet don watsa ruwa. Isan da ke kwance saman kujera, bayan ta gama tura Mami saƙon text ta ji shiru, Ali bai fito ba. Don haka ta miƙe tsam ta nufi falonsa. Har a lokacin yana toilet kuma tana jin saukar ruwa, alamar wanka yake. Can Isan ta bi hotunan ummanta da abbanta da kallo waɗanda ya ajiye a saman gadon nashi, inda wani ɗan tunani kaɗan ya ratsa zuciyarta akan zanen jan biron da ta gani akan fuskar kowane hoto.
Laifin daɗi ƙarewa, su haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.